Hello, my dear.
Kana ina ne? Ka zo, ina son ganin ka. Shopping nake so ka je ka yi min.
To ke yanzu dan Allah in banda abinci, kullum sai dai in dinga ɗaukan ki ina kai ki shopping. Ni ma zan miki duk abin da kike so, amma gaskiya ni yanzu ba zan zo ba. Amma idan kin yadda ni ma za ki biya min buƙata ta, to za ki ganni.
Ka zo mu je kawai ka gani.
Kin amince? Yanzu ma kuwa in dai ni ma zan samu abin da nake so, ko me ni ma zan iya yi ai. Ta a gani nan zuwa, jira ni yan mintuna kaɗan, ko minti 20 ne, ba zan ma kai 20 ba, gani nan zuwa. Ta a ka ci yau rayuwa za ta yi kenan gidan sanyi.
Ina kuma za a je haka?
Baba, za fita nema ne.
Eh, gaskiya kam. Wanda ya ce zai fita nema ya sai dai a taya shi da addu'a, to Ubangiji Allah ya taimaka.
Hello? Wato gani nan fitowa.
To sai an dawo ko? Sannan ni ma bari in zo in kulle gidan. Dan samu an kwanta.
Tunda kin amince da buƙatar zuciyata, mu je duk abin da kike so ni kuma sai na siya miki ko?
Kayan abinci kawai nake da buƙata. Sai mu je mu yi mu gama kamar da ni kuɗi.
My dear kenan. Kar ki damu. Mu je sai na siya miki ko? A'a, ni ma in dai zan samu abin da nake so, ai ni ma zan miki abin da nake so ko?
Kar ka damu, za ka samu abin da kake so insha Allah.
Shikenan. Mu je kawai.
Hello? Yawa, ina jin ka. Eh. Ni fa gaskiya a gaskiya ba ni da wani burin da ya wuce na so wa zuciyana abin da take so. Shi yasa kullum zaka ji ni a kwalta. Ƙwarai da gaske.
Yanzu mu tsofaffin 'yan fansho wanda tuntuni mun bi mun cinye kuɗaɗenmu, ɗan garatutun nan namu duk mun cinye shi. Kullum cewa ake za a ɗan ba mu wani ɗan tallafi da za mu ɗan rage raɗaɗi. Mun sa rediyo, mun sa jarida a gaba, kullum so muke mu ji labarin wannan rage raɗaɗin, amma sai ka ji ana ɗauko wani zance daban. Haba. A to kayan abinci nake gani. Ke? Ko ma za a yi?
To baba, ni zan koma.
To Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya ba da buɗi akan abubuwan da aka tafi nema.
To baba, na gode.
Ba komai, ki dawo lafiya. Ku kuma ce ina masa godiya da Allah.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa.
Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba.
Wannan yarinya, wannan yarinya, Ubangiji Allah kuma ta albarka. Ha! Ai yau ta sani cikin farin ciki wanda na daɗe ban shige shi ba. Dole in bankawa sigari ta wuta saboda jin daɗin wannan al'amari.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Ƙawa, da kin san inda ake cire soyayya, da kin kai ni an cire min soyayyan Mahmud a cikin zuciyata. Don soyayyan Mahmud ta zame min kamar ƙarfen ƙafa a cikin zuciyata.
Allah sarki ƙawata. Allah ne ya jarabce ki da son Mahmud a ranki. Kuma in Allah yadda Allah shi zai yaye miki wannan halin da ke ciki. Allah ne kaɗai yake jarabtar zuciya da son mutum. Kuma Allah ne kaɗai zai iya cire miki son sa a ranki. Amma kar ki damu ƙawata, in ya san wata bai san wata ba. In Allah yadda zan taimaka miki ta hanyar da baki yi zato ba, ballantana tsammani.
Na gode ƙawata. Na gode da wannan gudunmawar da kike ba wa zuciyata. Na gode.
Tashi mu tafi.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tunda gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai
Lafiya kalau. Ina lafiya.
Sabuwa na nan ko?
Sabuwa, ai sabuwa ba ta nan. Can gari Allah na wayewa ta tafi nema. Ke mai ke anguwa a zaune? Kowa ya fita yanda zai samu ya rufa kansa asiri, ki zo kina biye biye gidajen mutane. A ki canza tunani. Wallahi ki canza tunani. Ni yanzu wannan yarinya ai ba abin da ce mata illa in mata addu'a. Tun da ta shiga harkokin nan ni hankali na kwance, ba abin da ya dama. Ah, menene ne? Saboda ni majalisa zan tafi. Akwai wani abu ne?
Dama gunka na zo.